الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'adu, ina yi muku wasiya da kaina da jin tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan ita ce wasiya Allah ga mutanen farko da mutanen ƙarshe. Bayan haka, ‘yan uwana bayan Allah, addinin Musulunci cikin daɗin shi, cikin ni'imomin shi, cikin tanadin shi gare mu shine akwai ayyuka ‘yan kaɗan da suke da lada da yawa. Wata mutum zai iya mai da rayuwa ta yau da kullum rayuwar samun lada. Annabi sassa ya gaya mana hanyoyin shiga aljanna yawa gare su. In ka bi wannan tana bullewa, in ka bi wannan tana bullewa, in ka bi wannan tana bullewa. Daga ciki akwai wasu hanyoyi guda biyar da ya gaya mana masu sauƙi cikin hadisin Abu Huraira, Allah ya yarda da shi, wanda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Sayyidina Abu Huraira, Allah ya kara mai yadda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce: kullu sulama minan nasi alaihi sadaka. Kowace gaba ta ɗan adam tana da sadakar da za ta yi a wannan yini. Wata in ka ga dama duk gaɓar jikinka za ka iya sadaka da ita. Misali, za akwai wani aiki za ta iya na sadaka. Ido suna aikin sadaka, harshe yana aikin sadaka, hannu yana aikin sadaka, kafa tana aikin sadaka. Kowace gaɓarka in ka ga dama za ka yi aikin sadaka da ita. Sai Annabi sai gaya mana kaɗan daga ciki guda biyar. Sai ya ce: kullu yawmin tatlu'u fihi shamsu ta'dilu bayna ithnaini sadaqa. Duk wani yini da rana ke fitowa kai yi sulhu tsakanin mutum biyu, ka samu sadaka. Wannan da wannan ba su shiri, wannan ya kawo makarar wannan, kaji kaji abin da wani ya yi min, maimakon ka hau ai wani nan bai da kirki, ai mai sai koma giba da kai da shi, ku kwashi zunubi ku tafi. Ka ce mai wani iya haƙuri, zan same shi, zan jiya aka yi. Ka same shi ka jiya aka yi, ka sulhu tsakanin su, ka nuna wani yana son ka, yana son ku zauna lafiya, kawai abin da kake mai kaza kaza ne babu kyau. Annabi ya ce ka samu sadaka. Mata da miji ne suke ba su shiri, kai sulhu tsakanin su, ka samu sadaka. Makwabci da makwabci ne ba su shiri, kai sulhu tsakanin su, ba dole sai an kawo makara ba, kana iya.